Man habbatu sauda fa ba za ta warkar da ku daga kowane irin cuta kamar yadda manzo Allah yake faɗa ba game da habbatu sauda. Garin kanta in dai zaka siye ta ne a kasuwa, to ina mai tabbatar maka kana under question mark ne. Dalili shine, in dai ba kai bane ka je ka sayo 'ya'yan da kanka, ka zo ka niƙa su, da ka niƙa kaga baka cire man daban ba, sannan balle ka cire gari daban ba. Yawanci fa garin habbatu sauda da kuke gani, an riga an matse man. To matse man da aka yi, an cire wani percentage mai yawa fa a jiki. Haka kuma in ka sayo garin, akwai yiwuwar cewa ba 'ya'yan bane aka niƙa kai tsaye ba tare da an cire mai ba. Ta yiwuwa sai da aka cire man, sai aka niƙa, sai aka yi packaging, sai aka kai maka shi kasuwa, kai kuma ka je ka saya. Kuna gane me nake faɗa? To shi kuma man shi kansa ba zai warkar da kai yadda Annabi ya faɗa ba, haka wani garin ma ba zai warkar da kai yadda Annabi ya faɗa ba. Abu mafi a'ala shine ku dinga sayo 'ya'yan da kanku, ku dinga sayowa da kanku, sannan kuna niƙawa da kanku. In ma tafasa shi ne za ku yi haka, ku dinga tafasa shi kuna yin shayinsa a hakansa, domin duk abin da aka tafasa shi yana tsatstsabo da abubuwan da yake cikinsa da sinadarai masu amfani da yake cikinsa. So ku kiyaye, ku dinga sayan abubuwa ingantattu. In ba haka ba, akwai abubuwa da yawa da ana yi. Ni ina mai tabbatar muku akwai garin habbatus sauda da na taɓa buɗewa, wallahi an yi mix ɗinsa da gawayi. So akwai marasa gaskiya da suke ɓata wannan aikin. Don haka ku kula, ku dinga sayan abubuwa masu amfani.